Yadda aka saba, a yau Juma'a an rantsar da wasu sababbin ɗalibai na Garde Nationale a babban birnin ƙasar Nijar, wato Niamey. Da farko dai a yau ne, a safiyar yau ne aka gabatar da sababbin ɗalibai wanda aka ɗauka a shekara ta 2023, wanda suka sha gumurzu na tsawon watanni. A yau ana rantsar da su a gaban manyan ƙasa. Colonel Atiku Garba shine shugaban da ya jagoranci rantsar da dakarun wannan na Garde Nationale, wanda aka rantsar da su a gaban tutar ƙasa da gaban al'ummar ƙasa da kuma gaban manyan hukumomi na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Da farko ya isar da sahihiyar gaisuwar shi da kuma maraba da zuwa na manyan baƙi wanda aka yi lokacin da ake gudanar da wannan horon. Ya ce a yau ne za a rantsar da sababbin ɗaliban wannan a gaban tutar ƙasa. Za su ɗauki alƙawali akan za su kare 'yancin ɗan adam, za su kare ƙasar mu Nijar, za kuma su kare dukiyoyinmu kamar yadda dokoki da kundin tsarin mulki ya tanadar. Wannan ɗaliban sun sha horo na tsawon watanni a cikin ƙasa daga hannun malamai masu horar da dakaru na ƙasa. Wanda ya ce sun samu horo iri-iri lokacin da ake gudanarwa, ya ce ba shakka sun samu lambar yabo wajen ɗaukar horo. Ya ce ba makawa wannan ɗaliban ɗalibai ne wanda za su amfani ƙasa kuma za su amfani 'yan Nijar gabaki ɗaya. Lokacin da yake gudanar da jawabin nashi a yau a ranar Juma'a lokacin da ake rantsar da su a gaban tutar ƙasa a babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey. A yau 19 ga wannan watan na bakwai da muke ciki, mun sauke nauyin da ya rataya a kanmu na sababbin ɗaliban wannan kimanin 1,000 da ɗalibi 10, wanda abu ne mai matuƙar farin ciki a waye gari a ce an ɗauki ɗalibai sun kwashe tsawon watanni a wajen horo, kuma a waye gari a ce yau ana rantsar da su a gaban tutar ƙasa. Wannan babban abin farin ciki ne kuma muna ma ɗaliban murna. General Brigade Mohammed Tumba shi ma ya gudanar da jawabi lokacin da ake rantsar da sababbin ɗaliban. Shi ma dai ya ce yana amfani da wannan damar yana isar da sahihiyar gaisuwa ga al'ummar na ƙasa gabaki ɗaya da ma wanda suka ziyarci wannan rantsar da sababbin ɗaliban. Inda ya ce yana isar da gaisuwar shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da sunan duk wata tawaga ta gwamnati, yana gaishe da 'yan ƙasa da wanda suka ziyarci wannan taron. Ya ce wannan abin farin ciki ne da abin alfahari. Ya ce sun yaba ƙwarai da gaske yadda suka ga ɗaliban sun samu horo. Ya ce kuma sun yaba ma malaman da suka gudanar da horon wannan sababbin ɗalibai tsawon lokaci, inda suke samun kula ta musamman daga wajen ɗaliban. Daga wajen malaman ɗaliban sun samu horarwa, ba shakka ya ce sun yi alfahari da haka. Ya ce babban abin farin ciki ne a ga ɗalibi ya ɗauki horo a cikin 'yan watanni, ya ƙware sosai a yanda ake so kuma ya samu abu mai matuƙar muhimmanci. Bayan tsawon lokaci da kuka ɗauka kuna kwasar horo, kuna shan wahala a matsayin ɗaukar horo. Colonel Sid Muhammad shi ma ya ce yana taya su murna da wannan rana da ta zo. Ya ce yawanci duk wani ɗalibi na teni, ya ce wannan rana rana ce wadda ba su cika mantawa da ita ba, domin rana ce wadda ake fita daga wani rukuni kuma a shiga wani rukuni. Ya ce ba shakka babban abin farin ciki ne, yana taya duk wasu ɗalibai wanda aka yaye a yau murna. Ya ce yana jinjina musu kuma ya ga irin abin da suka samu daga wajen wanda suka horar da su. Ya ce ba shakka za su amfani ƙasa, za su amfani 'yan ƙasa na tsawon lokaci. Ya ce yana musu kyakkyawan fatan alkhairi. Ya ce kuma yana kyautata zaton wannan abu da suka samu to abu ne wanda za a yi alfahari da su da nan da tsawon lokaci. Ya ce ba abun wasa ba ne ba ɗaukar lokaci ana horar da ku, amma ba kowace ɗalibai ba ne suke iya samun abin da suka samu a matsayin horarwa. Zandar TV Bandika ce ta kawo muku wannan fasarar rahoton na horar da na yayi sababbin ɗalibai na Garde Nationale da aka yi a yau 19 ga watan bakwai shekara ta 2024, wanda aka yi a babban birnin ƙasar, wato Niamey. Za mu bar ku a haka ku ɗan sarara da wani guntun bidiyo yanda Garde Nationale ɗin suka yi tattaki kafin a rantsar da su ko kuma bayan an rantsar da su, inda suka ɗan motsa jikinsu suka kuma nuna ma 'yan ƙasa irin alfanun da suka samu a wajen gudanar da horo. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a cikin tashar mu ta Zandar TV Bendicat domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani abu wanda ya shafi ƙasar mu, a sanar da ku ba tare da kun sha wahala ba.